Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.
Sannan tabbata gare ka wajen tu harshe na kulle, na rasa magana, ba zan iya magana ba kuma yanzu. Amma wata dalima ukin da ma hafa na sani ya Rasulullahi, ka san abin da yake ɓoye a zuciyata da zan faɗa din na kasa, na san ka sani, na san ka san duk abin da yake ɓoye. To yanzu bismillah, zartar kawai. Ni ma sai na zama haka ne. To ai da suka gabace ni sai di yi magana shawar shi kurda ba shi na taran ya fasa da baitukan Shehu Ibrahim ga sharu ya zo na ce to ni kuma na rasa inda zan samu. Shi yasa na ce bari yan wasu taya ni mu karanta Nurul Basari ma dai ta isa, tunda maulidi aka zama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila dai wannan dai na samu fita. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, saninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zarce na kowa, don haka yake faɗan maganganu a cikin ishara don wata ko waɗanda suke da yaren ishara sa iya su abin da ke faɗa. Shehu Ibrahim radiyallahu ba kawai na faɗan maganganu ba ne, sai ya haɗa dukkan hadisai, sai ya haɗa dukkan karatun gaba ɗaya, ya tace abin da ke shine ƙwaƙwalwa, sannan sai sake a cikin baiti. Nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul wujudi, aslul usuli wal anjali. Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam awwalul wujudi wujudan shine farkon samuwa a cikin dukkan samuwa baki ɗayanta. Allah tabaraka wa ta'ala a hadisi kudusi, wanda hadisin hayyar kokowa ake masa yadda da hadisin suna cewa ya hanyar ruwa hadisin bata inganta ba, sakarci. Ayoyi da yawa su zo, waƙi hal ma yana tabbatar da hadisin, amma har yau ba yadda da shi ba ne. Manzala Ubangiji, manzala yana cewa hadisi kudusi, Ubangiji ta'ala yana cewa kuntu kanzan makhfiyan lam a'raf fa aradtu an hadisin ma yana da ruwayoyi da yawa. Fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu fihi fa arafuni. Yana ce tana karma fa da kulli aqilin ko kafin nan menene Muhammad Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi fa huwa sifatun shallatu bi fa'ilin wa laysa bi shibhi Mustafa ghairu ainihi Muhammad lam ya'rifu ghairu ila yadiqu jami'ul kauni an hamli kunhihi ta'arrafa fihi al-haqq fa ta'arraftu fihi, ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkarun mudal samu sirrin la yariu li kursihi. A cikin manzon Allah ne zati ya sanu, Allah ya sanu. Ba dan manzon Allah ba da ba san Allah ba. Haka Allah ya shirya. Da ba dan Allah manzon Allah ba za a san Allah ba. Na kasance tuskar kullalliya ba wanda ya sani, sai na nufa a sanni, sai na halittu halitta, sai na sanu a cikin halitta, sai suka sani daga nan ban shi ne babba. Na halittu halitta ko na halicci halitta da fasara irin Hausa da ke ganewa. Ma'ana wannan halitta da Allah ya fara halitta ita ce farkon abin da zai sa a san Allah kenan tabaraka wa ta'ala. To me farkon? A cikin Fadal Abadi Shibran ya gaya mana manzo Allah sun sallama ya tambayi sai na Umar ashar liman ana, ya ce ana allazi khalaqa Allah ta'ala qabla kulli shay'in nuri min nuri khalaqa Allah ta'ala qabla kulli shay wa min nuri khalaqa Allah ta'ala kulli shay. Ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, daga hasken na ya halicci komai. Ashe kenan wannan halittar da manzo Allah yake faɗar a hadisi kursi Allah ya ce ya halitta dan a san shi, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka nuru a wannan wujudi wujudan hadisi nan barkatai. Farkon abin da Allah ya halitta alƙalami, bai inganta ba. Farkon abin da Allah ya halitta ruwa. Farkon abin da Allah ya halitta aqlu. Farkon abin da Allah ya halitta wato ma'ana dai abubuwa da yawa dan hadisi sun zo cewa su ne farkon abin da Allah ya halitta. Amma kaddara a hadisan gaba da wanda ya fi inganci shi ne alƙalami. Farko abin da Allah ya halitta shi ne alƙalami na kudura. Sai Allah ya umarce shi rubuta. Sai alƙalami ya ce me zan rubuta? Sai Ubangiji ya ce ma kana ma yakunu, rubuta abin da ya faru da wanda zai faru nan gaba. Kuma shi ne farko abin da Allah ya halitta, amma ya rubuta abin da ya faru da. Da Allah ku ji hadisin ba fa ƙarya ba ne hadisin, mu je a ingancin sa. Amma da ya tambayi Allah me zan rubuta, sai Allah ya ce rubuta abin da ya faru da can da wanda zai faru nan gaba. Ashe akwai abin da ya riga alƙalami kuwa, tunda yake akwai abin da za a rubuta da ya faru da, ba alƙalami ne farkon halitta ba. Nuruhu awwal wujudi wujudan. To abin da ke ga mana kenan. Shehu Ibrahim radiyallahu ba kurin karatu sai ya gama tacewa, sai ya kai makura a cikin tafakkur dukkan karatutukan da sannan sai ɗauko ƙuryar sai ya aji. Farkon halitta baki ɗaya, farkon samuwa shine hasken manzo Allah. To ba iya nan rigima ta kare ba yi. Fa huwa aslul usul wal anjali. Kuma manzo Allah Shine asalin asalai, shine asalin faru da asulu da far'u, shine asalinsu. Ma'ana daga hasken na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya halicci asalai, ce iyayen kaga dama. Waye farko a cikin jinsin dan Adam? Ba Annabi Adamu ba? Shine farko ba? Sai na Jabir bin Abdullahi tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, mata wajaba lakan nubuwa? Mata wajaba lakan, yaushe annabta ta tabbata gare ka? Manzo Allah sai ce da sai na Jabir, kuntu nabiyyan wa arifan bi nubuwati ma. Kuntu nabiyyan arifan bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wa tin. Na tabbata annabi sananne da ma'arifa, wato annabta ta, ma'ana ba ma lalibe ne, na sani annabi ne tun lokacin Adamu na tsakanin ruwa da yumɓu, ba can cakuɗa an haɗa ƙasar da ruwan sun zama yumɓu wanda ya gina Adamu. Walam yakun min jandali li aslin mu'assali, tun lokacin asalin da Annabi Adamu ba cakuɗa tabansa ba, balle a gina shi ya zama mutum, tun san nake annabi. Asalin jinsin ɗan Adam gaba ɗaya Annabi Adamu, amma kafin ya zama annabi, kan a cure yankun da za a gina shi ma, manzo Allah yake annabi. Sannan na ce wai yana ina? Sannan manzo Allah tambayi sai na Jibril alaihi salam, ni da kai waye girma wani kam? Hira shi tsakaninsa da abokinsa Jibrilu, ni da kai waye riga wani ne? Sai na Jibril sai ya Rasulullahi, ni kan san da Allah ya halicce ni ban ga komai ba a duniyar nan, ko sama ko ƙasa, ko babu abin da na gani. Wata tauraruwa ce guda ɗaya kawai nake ganin ta riga ni, na ganta gaba za a haka daga nan sashi sashi. Sai maza Allah ya ce, wannan tauraruwa ka gani ni ne, shekara ta dubu kaza ne wannan tasbiya gurin kafin ta yi. Zance ba ya kare ba. Sai na Rasulullahi shine farkon samuwa baki ɗaya, shine farkon samuwa baki ɗaya.
Subhana.
Fa huwa aslul usuli wal anjali. Saboda haka ko menene asalinka, manzo Allah shine asalin wannan asalin naka. Manzo Allah da gare shi shine abin da sayyidina Musa yake faɗa, fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma Allah wal qalam. Daga ya Rasulullahi, daga kyautarka ne a duniya wa darrataha, da duniya da kishiyar duniya, lahira kenan, duka daga kyautar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Daga duk abin da ke cikin duniya daga manzon Allah ne. To shine ma'anar wancan baitin da shi zaman ɗazu cewa fa mulkul alimin haka zamanin kutu, abin da arifai, wato masu ishara suke kira mulku, dukkan halitta Allah, duk abin da yake halittar Allah na zahiri malakutu, mulku kenan. Duk abin da yake halittar Allah na zahiri to shine mulku. Duk abin da yake wato masarautun Allah ne na ɓoye, sai dai ka ji sunaye amma baka san hakikar su ba. Wuta, aljanna, ruhi, mala'iku, kaza, duk abin da ba ganin sa ake da ba, malakutu kenan. To da nasarar da na ɓoya, mulkul alimin haka za malakutu. Saboda haka waye kawai ba daga manzo Allah ba kenan. Shine abin da Imamu Isa Nabahani kuma yake faɗa, fawqaka Allah wal baraya wara. Allah ne kadai a saman kai Rasulullah, amma dukkan halitta gaba ɗaya ƙasa take, dukkan halitta gaba gida a ƙasa take. A ƙoƙarin tabbatar da wannan hakika da wannan ma'anar ne abin da Shamsuddin Ramani ke takadiri na daga Isra'il manzo Allah sassan cewa wato ala ra'as hadha al-kawn na al Muhammadin alat fa jami'ul khalqi tahta zilalihi la dur Musa nudi akhla wa Ahmadu al arsh lam yuzan bi khalqi alihi. Ma'ana ba wai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ko wani takalma su dubo ala ra'as hadha al-kawn na al Muhammadin. Yau takalman manzon Allah ne suka zama suna saman dukkan halitta gaba ɗaya, dan Allah ya tabbatar da wata ma'anar da yawa. Sai da ake kwalkwali alat fa jami'ul khalqi tahta zilalihi, sai da kowa ya koma a ƙarshen inuwar takalmin annabi. Abinda mawaƙin garinmu ya faɗa da Hausa kenan, aka mai ca aka tarke shi, dan me zai ce takalmin sa ya fi kowa? Wani mawaƙin mu da ya faɗa da Hausa, bayan duk mutane mazaje sun rubuta sun ajiye, amma sun da yake ba gana su ba, ina larabcin ne baya ganuwa. To cewa ya annabi Muhammad takalmin ya fi kowa, aka yi ca, dan me zai ce haka, kaza kaza kaza, bayan gashi can altabai tun tana tale ana tarwaitowa ala rasi hadal kawai na al Muhammadin alat fa jami'ul khalqi ta zilalihi, dukkan halitta ta kuma ƙarƙashin da ino takalmin na ta duru Musa ne khala wa Ahmadu ala arshi nabi zan bi khalqi ali. A ɗuri Sina, a cikin jeji, cikin sako da ƙayoyi, aka kira nan Musa, ikhlana alayka innaka bil wadi al-muqaddas da Musa a ce takalmi an zo guri mai tsarki, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan farshu. Shi Shimfiɗar Allah da za ka sarawar farshi mu biyu na alihi sai bata in sana'a da khirritu akan farshu shimfiɗar Allah. Lokacin da ya zama da hairati, ya ce, "Ubangiji, a ina nake nan?" Allah ya ce, "Anta ala bisadil unsi," a hadisin Muslim. Ya Rasulullah, kana kan shimfiɗa sunanta unsu. Da ya ji a shimfiɗar Allah yake, sai da baya da baya da ladabi ya ce takalmansa. Sai Allah ya ce, "Hawa takalmin Habibi Muhammad dan kai aka shimfiɗa yi." Irin jan kafin ɗin da ake shimfiɗa ƙofar mutum, ba mutum in ya buɗe mai ƙofar mota sai an shimfiɗa jan kafin ya tako kai biyu hau da shi da amma dan kafin shimfiɗa shi ne shimfiɗa yake maimaitawa da za ka sara wal farshu mawdu'u nadi. Tabbatar da wannan haƙiƙar shi yasa manzon Allah sai yayi Isra'i, shimfiɗar Allah ta zama takar takalminsa. Wa min khaybatin qalin sana da khayritu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama sama da kowa, sama da komai. Allah tabaraka ta'ala kadai shi ne sama da shi, ƙasa da shi ko babu kowa. Wato baya ga Allah babu kowa sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya kuma bayansa. Saboda haka mun gode wa Allah tabaraka ta'ala da Allah ya sa wannan annabi ya zama annabi ne wanda duk abin da ya rabu da shi sai zama mai girma, sai zama mai girma. Babu wali mai girma ko hadimi mai girma irin hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Da aka ga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu bai da aiki in banda nan na ci a duk yawa da maganganunsa.
La ilaha illallah Muhammad.
La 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 ilaha illallah Muhammad. La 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 ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Shehu Tijani, dan babar
Alhamdulillah, kamar da Shehu radiyallahu yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa a dukkan matsayin da Allah ya washi ɗin nan, duk wannan kurarin da kirarin da ake da komai, ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zaɓa sama da ubudiyya a hadar tabaraka ta'ala. Duka duk matsayin nasa da komai nasa bai da alfahari in ba ubudiyya ba. Wa ma fakhruhu illa al-ubudati lam yarum suwaha, lam yarum suwaha, wa zaka al-fakhru fakhrun mukhallad. Ka san mun Shehu Ibrahim ya faɗa ba ma jiran hadisi ba. An Shehu ya faɗa ba ma jiran hadisi ai. A shi kenan, haka ne kawai. Dan ka gama wahalar ka sauke Buhari, ka sauke Muslim, wallahi a ƙarshe abin da ka tarar kenan. Yadda Shehu ya faɗa san zaka je ka tarar haka. To ma fakhru ila al-ubudata, alfaharin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan takamarsa bata zama ba in banda ubudiyyan nan ya zama Abdullahi. Shi yasa zaka gani dukkan littafan sirri abin da sai faɗa kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi bai taɓa zaɓar wani suna a cikin sunan nakinsa ba sama da Abdullahi. Me yasa? Me yasa? Me yasa? Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdu ya fi so a cikin sunayensa gaba ɗaya? Me yasa a cikin matsayinsa duka Abdu ya fi so? Me yasa? Ko da yake da mun san ubudiyya ce take makaruna bi ziyada, ubudatu makaruna bi ziyadatin. To abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zama abdu ba sai yayin da yake tare da gidansa Allah tabaraka wa ta'ala, sai yana tare da Ubangiji. Kamar da ba zai zama sayyidu ba sai yana tare da halittar Allah. Wannan shi ne sirri. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi shi kadai ne mai wannan mukaman guda biyu a lokaci ɗaya, kuma ɗaya bai dan ɗaya ba. Shi abdu ne tare da Allah, kuma sayyidu ne tare da halittar Allah. Okay, ya zama tare da Allah shi ya fi ne kan ko ya zama tare da halittar Allah shi ya fi? Ai wani ka tambaya wani zan gaya maka san amsa. Manzo Allah ya zama tare da Ubangiji shi ya fi, ba ya zama tare da halittar Allah ba. Saboda haka yayin da yake tare da halitta sama yake da su, shine sayyidu. In yana tare da Allah ƙasa ne, shine abdu. Shi yasa ya wannan ma'iyyar tafi, dan haka ya zama wa fakhru ila al-ubudah lam yaru siwaha wa zaka al-fakhru fakhru mu'allaf. Da yawa yan uwa almajiran Shehu radiyallahu suna ganin kamar ko.